Eh, turƙashi. Yanzu dai haka wato a cikin ƙayataccen shirin nan mai taken suna Ƙaddara, masoya fa sun ƙara wato ankarewa da wani sabon jarumin wanda masoya da dama ba su yi tsammanin cewa wato wannan ƙayataccen kamfani mai taken suna wato Abnur Entertainment sun sa shi ba. Kuma wannan jarumi fa shine Adam Garba. Lalle mun san da cewa masoya da dama suna kallon wato fina-finan Adam Garba duba da ganin cewa ya iya acting, domin fa wasu ma mutanen har kwatanta wato acting ɗin Adam Garba ake yi da kuma wato Adam A. Zango, suna ganin cewa kamar wato za su iya zuwa in dai wato a fannin acting ne. Wannan shi ne dalilin da ya sa wasu suke ganin cewa ya dace a haɗa wato Adam Garba da kuma Adam A. Zango, domin in dai a fanni na acting ne za su iya zuwa wato kusan ɗaya. Yanzu dai haka wato shirin Ƙaddara Na yana bada citta, kuma shirin Ƙaddara Na is on fire. Duba da ganin wato yanayin abubuwa da suke faruwa a ciki. Sannan kuma mun san da cewa Maimuna ta riga da ta yi kuɗi ta wuce, domin fa wannan wato gado da Alhaji Bashir ya bar mata, hakan ya sa a lalle babu shakka tana ta facakanta da wannan dukiya. Kuma har kawo dai yanzu mun san da cewa Maimuna tana nan da kamfani. Sai dai kuma mun fahimci cewa a cikin wato kamfanin nata ne ta ga wato wani saurayi, sannan kuma wannan saurayi ya matuƙar burge ta har ta kai ta kawo daga ƙarshe suka yi aure, duba da ganin cewa ta yaba da shi, sannan gashi kyakkyawa, gashi dogo, gashi wato matashi. Wannan shi ne dalilin da ya sa Maimuna ta yaba da shi 100%. Kuma lallai babu shakka daga ƙarshe ma kafin su yi aure, duk wani mace wato da ta kalli wannan namiji sai Maimuna ta yi ƙorafi a kai, domin da kanta Maimuna take bayyana kan cewa tun da take a rayuwarta ba ta taɓa jin ta kamu da son namiji kamar yadda wato ta kamu da son wannan bawan Allah ba. Duba da ganin cewa har kawo dai yanzu ba a faɗi sunansa mun sani ba a cikin wannan shiri, amma dai mun san da cewa a baya wato sun riga da sun rabu da Mustapha, duba da ganin cewa da Mustapha shine wanda Maimuna za ta aura. Kuma lallai babu shakka in ba ku manta ba maƙota ne, sannan kuma mahaifinta ma shine ya mata magana akan cewa akwai wato wani yaro yana da hankali, yana da tarbiyya, saboda haka yawanci ma ba a gari yake zama ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa mahaifin nata ya bata shawara akan cewa wato ta aure shi. Kuma alhamdulillah Maimuna bata yi mai ja ba, bata yi mai musu ba, ta amince duba da ganin cewa sun san wato yanayin tarbiyyar gidansu Mustapha. Sai dai kuma daga ƙarshe wato ana zaune, dama Yaya Abdul yana gari. Daga ƙarshe mun san da cewa wasu wato daga cikin abokanan Mustapha sun turo wa Yaya Abdul wani wato video clip, wanda a cikin wannan video clip ɗin mun san da cewa Mustapha fa yana shan giya ne a cikin wannan video clip ɗin. Duk da dai wato wasu suna ganin da cewa fa lalle babu shakka AI ne, amma kuma mahaifinsa shi karan kansa a daidai lokacin da ya kalla ya fahimci cewa fa ba AI ba ne, wannan ɗansa ne sosai kuwa, gashi yana shan giya. Ran mahaifinsa ya ɓaci duba da ganin cewa mutumin kirki ne, sannan kuma kaf unguwa wato an san da cewa wannan mutumin mutumin kirki ne, kowa ya shaide shi, ga son kyauta, ga son wato jawo jama'a jikinsa. Yes, mahaifin Mustapha mutumin kirki ne, kowa shaida ne kuma kowa ya sani. Gashi kuma a yanzu haka ɗansa yana neman wato ya ɓata mai suna. Duk da dai a daidai lokacin da wato a kawun Maimuna ya zo, daidai lokacin wato da ya ga mahaifin Mustapha wannan magana na kan cewa ana ƙoƙarin a wato fasa wannan aure ne, mun san da cewa mahaifin Mustapha ya fahimce shi tun kafin ma wato ya ƙarasa, ya ce ka yi shiru kawai, ba sai ka ƙarasa ba, domin Maimuna ina ɗaukan ta kamar ‘yata, saboda haka ba zan sa wato ta auri wanda za ta cutu ba, saboda kamar ‘yata nake ɗaukan ta. Wannan shine wato abin da mahaifin a shi Mustapha ya ga. Kuma mahaifin Mustapha ya yi alƙawarin cewa ko da wato nan gaba za ta yi aure, lalle babu shakka shine wanda zai ɗau wato ɗawainiyar auren baki ɗaya, don ma a san cewa bai ji wato haushin fa abin da yake faruwa ba. Kuma lalle babu shakka wato a Allah ya kawo auren Mustapha da kuma Maimuna ne kawai domin asirin Mustapha ya tonu akan yanayin abubuwan da yake aikatawa a ɓoye ba tare da su ɗin sun sani ba. Sai dai kuma Mustapha ya bayyana cewa fa wato rabuwarsa da wancan mata da ya yi, hakan ne ya sa ya fara shaye-shaye, ba wai ya fara ba ne dan yana so, ba wai ya fara ba ne wato da san ransa. A yanzu dai haka wato wannan sabon saurayi da Maimuna ta yi, mun san da cewa mata fa sun fara kware mai, kuma mata suna matuƙar yabansa sosai da sosai. Duk da dai yayarta ma sai da ta bata shawara akan cewa fa idan har kika ga wato ƙawayenki suna yaban mijin da zaki aura, lalle babu shakka akwai lauje a cikin naɗi.
Mun san da cewa ta gaya mata wannan magana duba da ganin cewa ta fita sanin rayuwa, kuma ita dama already har yanzu tana wato gidan mijinta. Ita irin wannan wato ƙaddara da yake faruwa da Maimuna baya faruwa da ita. Kuma Maimuna dai a yanzu haka mun fahimci cewa tana da kamfani kuma ta zama ma babba, kusan ita ce wato CEO kamfanin, kuma a wanda take kula da gaba ɗaya abubuwan wannan kamfani da take aiki wato a ciki a yanzu haka, sai dai ma ta ɗau wato wasu a ƙarƙashin ta. Wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da yake faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Ƙaddara. Za mu so wato ku rubuta mana ra'ayinku a comment section, sannan kuma kar ku manta fa lalle babu shakka kamfanin Abnur Entertainment mun san da cewa maganan da wato Nafisa Abdullahi ta yi sun baranta a kansu da shi, sun ce babu ruwansu, saboda haka kada magananta ya shafi masoya kallon wannan ƙayataccen shiri. A nan muka zo ƙarshen bidiyon, sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyon.